من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له أبدا، ومن يضلل فلن تجد له وليا مرشدا. أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له في أرضه وسمائه، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله وخليله وصفيه وخيرته من خلقه، صلى الله عليه وعلى آله وأصحابه وسلم تسليما كثيرا مزيدا. أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. 21 ga watan Ramadan, shekara ta 1447 Hijiriya, wanda ya dace da 10 ga watan uku, shekara ta 2026 miladiya. Za mu ɗora kan inda muka tsaya a karatunmu na tafsirin Alƙur'ani mai girma a cikin wannan sura mai albarka, Suratu Al-Ahzab, wanda jiya idan 'yan uwa za su tuna mun tsaya ne a daidai bayani da Allah maɗaukin sarki yake akan Annabi sallallahu alaihi wasallam akan auren Nana Zainab: wa tukhfi fi nafsika ma Allahu mubdihi wa takhsha an-nas wallahu ahaqqu an takhshah falamma qada Zaidun minha wataran zawwajnakaha. Akwai bayanin da za mu karasa sai mu dora akan a aya ta gaba yau, ma kana ala nabi min harajin fi ma farada Allahu la. Malamai sun yi ta maganganu dangane da faɗin Allah wa tukfi fi nafsika ma Allahu mubdihi wa taksha nas, kana ɓoyewa a cikin zuciyarka abin da wato daga baya kuma Allah zai bayyana shi. Wato manzon Allah sallallahu alaihi wa sallama akwai abin da yake riƙewa a cikin zuciyarsa, shi ya ɓoye shi, amma kuma Allah zai bayyana shi daga baya. Malamai suka ce shi ne ilhama ce Allah ya yi masa cewa Zaidu zai sake matarsa, amma ya ƙi ya gaya wa kowa, amma shi ya san cewa je zai yi ba. Sai yutalliquha Zaidu wa yatazawwajuha huwa sallallahu alaihi wa sallama. Lalle Zaidu zai sake ta kuma shi zai aure ta, kamar da Imam al-Alusi ya tabbatar a cikin tafsirinsa. Kuma wannan shine da yawa cikin malamai muhaƙaƙai suka tabbatar, irin su Imam Zuhri da Bakar ibn al-Ala da Imam al-Qushairi da Imam al-Qadi Abi Bakar ibn al-Arabi da sauran malamai, kamar yadda Imam al-Alusi din ya kawo a cikin tafsirinsa. Wasu malaman suka ce wa tukfi fi nafsika Allahu mubdi, Allah ya riga ya san abin da zai faru, amma shi annabi wato ya ɓoye abin bai bayyana shi ba. Akwai wasu riwayoyi da aka yi ta kawowa wanda bai dace ba da wannan, da matsayin manzon Allah sallallahu alaihi wa sallama, na cewa ai wasu suna cewa ai Zainab ta shiga ran annabi sallallahu alaihi wa sallama, kuma wahiya zawjatul li Zaid, tana matsayin mata ga Zaidu. Wannan riwaya ce wadda take mai rauni, ba ta tabbata ba. Shi yasa malamai suka ce la sihhata laha tilka riwaya, irin waɗannan riwaya ba su da inganci. Shi yasa Ibn Kasir a tafsirinsa da ya zo ƙarƙashin wa tukfi fi nafsika ma Allah mubdihi ya ce zakar Ibn Jarir wa Ibn Abi Hatim wa ghayrihima ha huna asaran an ba'd salaf. Ibn Jarir al-Tabari da Abi Hatim da wasu sun ruwaito wasu riwayoyi a nan daga wasu magabata na ƙwarai. Yace ahbabna an nadriba anha safhan, mun so mu kauda kai, ba za mu ambaci riwayoyin ba, li adami sihhatiha fala nuriduha, ba su inganta ba, ba za mu kawo su a cikin littafin mu ba. Shi yasa shi Imam Ibn Kasir bai kawo na riwayoyi ba. Da haka wannan dai shine a maganganu mafiya inganci cikin abin da malamai suka faɗa na wa tukfi fi nafsika mallahu mubdi. To bayan Allah tabaraka ta'ala yayi bayani dangane da wato hikimar auren da manzon Allah ya wa Zainab binti Jahsh, wanda da matar Yaronsa ne, shine Zaid bin Harisa, wanda manzo Allah ya tabanninsa ya wa taqahu kuma ya yanta shi. Bayan wannan gaba ɗaya sai sura kuma ta zo tana bayanin kore dukkan abin da zai iya rataya a zuciyar ɗan adam na shakka ko jin damuwa akan wannan lamari. Sai Allah ya kawo ma kana ala nabi min harajin fi ma faradallahu la. Na'am.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. ما كان على النبي من حرج فيما فرض الله له، سنة الله في الذين خلوا من قبل، وكان أمر الله قدرا مقدورا.
Allah ya ce bai kasance ga annabi ba wata damuwa, babu wani kunci, ba wata damuwa fi ma faradallahu la, a cikin abin da Allah farlanta masa. Abin da ake nufi fi ma ahallallahu la, cikin abin da Allah ya halatta masa. Farada a nan ana nufin ahalla wa amarahu bihi, da abin da Allah ya umarce shi da shi, min tazwiji Zainaba radiyallahu anha allati tallaqaha da'iyuhu Zaid bin Haritha, na auren wato Zainab bint Jahsh, wacce wato a yaron gidansa Zaid bin Haritha ya aure ta a da. Wannan babu wani damuwa tunda Allah ne ya halatta masa. Ma kana alan nabi min harajin fi ma farada Allah la, Allah ne ya halatta masa, babu wata dama. Sunnatullahi fil ladina khalaw min qabl, wannan hukuncin Allah ne dangane da annabawan da suka gabace shi, shine sunnatullahi fil ladina khalaw min qablu. Lam yakun liya'murahum bi shay'in wa alaihim fi dhalika haraj. Ba ɗabi'ar Allah ba ne ya umarci annabawansa su aikata wani abu wanda yake akwai kunci da damuwa a ciki sam. Wasu annabawan ma Allah ya ɗora musu hukunce-hukunce masu nauyi. Wannan ayar raddi ne ga wanda yake faɗa cikin munafukai na sukar Annabi sallallahu alaihi wasallam cewa ai ya auri matar yaransa Zainab, bawansa shine Zaid bin Harisa, wato ya auri Zainab matar yaransa, sannan kuma wanda da ya yi tabanninsa ya ma ce ɗansa ne. Yaya za ka ce mutum ɗanka ne kuma ka zo ka auri matarsa, in ji munafukai. To shine Allah ya saukar da wannan ayar, ma kana ala nabi min harajin fi ma faradallahu la. Babu wani damuwa, babu wani matsi, babu wani kunci a cikin abin da Allah ya halatta wa manzon Allah na auren wannan baiwar Allah Zainab. Sunnatullahi fil ladina khalaw min qablu wa kana amrullahi qadaran maqdura. Lalle umarnin Ubangiji ko lamarin Ubangiji tabaraka wa ta'ala a wanda yake kaddara shi mai kasancewa ne la mahala, babu makawa. Duk abin da Allah ya kaddarta shi sai ya kasance waqi'an la mahida anhu, babu makawa, ba abin kaucewa, wala ma'dila, wa ma sha'a kana wa ma lam yasha lam yakun. Duk abin da Allah ya so shi zai faru, abin da kuma Allah bai so ba to bai zai kuma faru ba. Da haka ba laifi ba ne an abin da manzon Allah yayi, kuma ba aibu ba ne abin da manzon Allah ya, tunda abu yana zama laifi ne ko aibu idan Allah ne ya ce laifi ne ko aibu. Amma wannan Allah ne ya halatta masa tabaraka wa ta'ala. Wa kana amrullahi qadaran maqdura. Kalmar alqadaru a larabci tana nufin ijadullahi ta'ala lil ashya ala qadrin makhsusin hasaba ma taqtadihi hikmatu. Allah ya samar da abubuwa a bisa yanayi keɓantacce a yanda Allah hikimarsa ta so wannan abin ya kasance. Sannan in an ce qadar, to akwai kuma alqada'u, ana cewa alqada'u wal qadaru. Shi kuma alqada'u shine al-iradatul azaliyya almuta'alliqatu bil ashiya'i ala ma hiya alaihi, wato wani abu da Allah yake nufi tun can fil azal, tun asali, wanda take abin ne suna da alaka da wato abin da ya kasance kamar yadda Allah ya so ya yi shi kawai. To amma ana amfani da alƙadar da matsayin alƙada'u kamar yadda ake nufin alƙada'u Ana nufin alqadar. Kenan kalmomi ne da ana iya amfani da ɗaya wajen ɗaya, amma a nan abin da ake nufi da kana amrullahi qadaran maqdura, wato ana nufin alqada ne. Alqadar bi ma'ana alqada. Kalmar maqdura din wannan wasf ne ji abili ta'kid, wasafi ne aka kawo shi dan wato karfafawa, kamar yadda ake cewa zillan zalila, kaga qadaran maqdura, zillan zalila, da kuma yadda ake cewa lailu alyalu, lailu alyalu, zillan zalila, lailu alyalu, qadaran maqdura. Duka wannan kalmomi ne da ake kawo su wasf ne ji bihi li at-takid, dan karfafawa. Dan haka dai Allah Tabaraka wa ta'ala ya rme da raddi da martani dangane da abin da waɗannan munafukai marasa albarka suke sukan annabi akai akan wannan aure. Allah rama, sai mai Allah ya ce a gaba? Na'am.
الذين يبلغون رسالات الله ويخشونه ولا يخشون أحدا إلا الله وكفى بالله حسيبا.
Allah ya ci gaba da bayani dangane da annabawa da Allah ya ɗora musu wani nauyi na isar da saƙo. Ya ce su ne waɗannan da yuballighuna risalatillah, masu isar da wato saƙonnin Ubangiji da Allah ya ɗora musu, bitablighiha, su isar. Wa yakshawnahu, suna jin tsoron Allah, ai wa yakhafunahu wahdahu. Annabawa suna jin tsoron Allah, wala yakshawna ahadan illa Allah. Annabawa ba sa jin tsoron kowa in ba Allah ba. Fi kulli ma ya'tuna wa ma yadharun, duk abin da suke aikata da wanda suke bari, wa ma yaquluna wa ma yaf'alun, da duk abin da annabawa suke aikatawa da duk abin da annabawa suke faɗa, suna jin tsoron Allah. Allah ya yabe su, mutane ne masu jin tsoron Allah. Wa kafa billahi hasiba, wa kafa billahi muhasiban li'ibadihi. Lalle Ubangiji ya isa ya zama mai hisabi wa bayansa a bisa niyyati qulubihim, niyoyin zukatansu, wa af'ali jawarihihim, da kuma ayyukan gabansu, wa aqwali alsinatihim, da kuma maganganu na harasansu. Sai Allah ya muku lissafi, sai Allah ya tambaye ku. Allah Tabaraka wa ta'ala ya ci gaba da bayani cewa manzon Allah Muhammadu ba fa baban kowa ba ne ba. Ya yabi manzon Allah, ya girmama shi, sannan kuma ya kore cewa annabi ba uban ɗaya ba ne a cikin ku. Ma kana Muhammadun aba ahadin min rijalikum, ay lam yakun Muhammadun aban li ahadin min rijalikum a ubuwatan haqiqiyya. Annabi ba uban ɗaya ba ne daga cikin mazajen ku, uba na haƙiƙa, uba wanda ya haifa. A'a, wannan babu wannan hukuncin a kansa cewa annabi baban wani ne a cikin ku wanda ya tarattabu alaiha athar wa ahkam na al'irsu, wanda za a ce ana iya samun hukunci na gado, wani zai zo ya ci gadon annabi saboda babansa ne, ko kuma ciyarwa, ko kuma abin da ya shafi harkar aure. Don haka Zaidu ma kazalika laysa min abna'ihi. Zaidu min Harisa ba ɗan annabi ba ne, laysa ibnan lahu, baya cikin ‘ya'yansa, baya cikin su Alƙasimu ‘ya'yan annabi. Yawwa, don haka manzan Allah sallallahu alaihi wasallam Allah ya kaddara masa ya auri mamacin Zaidun. Da Zaidu ɗansa ne da ba zai auri matarsa ba, walakin Rasulullahi wa khataman nabiyyin. Manzan Allah sallallahu alaihi wasallam kadai annabin Allah ne kuma cikamakin annabawa ne. Wannan ana mana bayanin maganar danganta Zaidu zuwa ga annabi, an gama zancen. Kuma a wajen Allah ma Zaidu ba ɗan annabi ba ne. Saboda haka ma Allah ya ƙaddara annabi ya auri matarsa, da ɗansa ne da bai zai auri matarsa ba. Allah ya bayanin matsayin annabi shine Rasulullah, shine manzon Allah, Wanda Allah ya rufe annabawa da manzanni da shi, fala rasula wala nabiyya ba'dahu ila qiyamis sa'ati. Babu manzo, babu annabi bayan manzon Allah har zuwa tashin alkiyama. Wa khatama, a wata qira'ar wa khatima. Imam al-Qurtubi ya ce qara al-jamhuru wa khatama bi kasri ta'i, wa khatima kenan, bi ma'ana annahum khatamahum. Khatima kamar da ake cewa zobe, khatim, an gane ko? Shi annabi ya rufe ƙofar zuwa wani annabi, babu wani annabi bayan annabi. Duk wanda ya da'awar shi annabi ne, kafiri ne, inda ba manzo Allah ne, kafiri ne. Dan haka shine akhiruhum, ba manzo ba annabi, wa khataman nabi. Za mu ƙara bayani a gaba insha Allah tabaraka wa ta'ala. Dan haka ƴan uwana, waɗannan ayoyi da Allah rahma Allah ya masa albarka ya karanta mana na ayoyi, tabaraka wa ta'ala yake bayani cewa annabawa yuballighuna risalatillah, suna isar da saƙon Allah kamar yadda Allah ya ɗora musu amana. Annabawan Allah bayi ne wanda suna jin tsoron Allah. Wannan yabo ne ga annabawa gaba ɗaya. Sannan kuma bayan an yabi annabawa duka, kuma aka zo aka nabi shi annabi. Allah ya tabbatar cewa ba sa tsoron kowa in ba Allah ba. Shi annabi baya tsoron kowa sai Allah. Allah ne a gabansa kawai. Don haka girman wani da mulkin wani baya hana shi ya faɗi gaskiya. Kuma Allah shine mai taimako, kuma shine mai agaji, shine wato mai taimakon duk wanda ya ga dama. Sai aka kawo sayyidun nasi fi hadha maqam, shugaban mutane a nan shine manzon Allah sallallahu alaihi wa sallama. Ya isar da manzanci, ya isar da saƙon Allah zuwa ga ahlul mashariqi wal magharibi wa ila jami'i anwa'i bani adam, da mutanen gabar da na yamma duka, ba wanda saƙon annabi bai je musu ba. Jama'a, wa'azin annabi ya isa ko ina. Annabi ya isar wa mutanen gabar, annabi ya isar wa mutanen yamma. Manzo Allah duk wani bani adama ya isar masa da sako, saboda shine khataman nabi. Allah ya girmama manzon Allah, ya girmama addinin sa, ya daga shari'arsa akan shari'ar kowane annabi, ala jami'i al-adyani wash shara'i. Manzo Allah sallallahu alaihi wa sallam, an yi annabawa kafin shi, sun zo da yawa, ba wanda ya isa ya faɗi yawan annabawa da manzannin da Allah ya turo kafin zuwan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Ba wanda ya isa ya ce ga yawan ainihin wato ‘yan saƙon Allah da Allah ya turo, amma da ya zo girmama shi ce kai ne babba gaba ɗaya. Kowane annabi ana turo shi ne zuwa ga garinsa da al'ummarsa da ƙasarsa, amma shi manzon Allah da Allah ya zo turo shi sai ya ce an turo shi ne ilan nasi kafatan, alkhalqu jami'uhum, arabuhum wa ajamuhum, larabawan da ba Laraba ba duka. Qul ya ayyuhan nasu inni rasulullahi ilaikum jami'a. Allah ce ya musu, ya ku mutane, ni manzon Allah ne zuwa gare ku gabaki ɗaya. Sannan al'ummarsa bayan shi sai suka gaje shi, sun gaje shi wajen wa'azi. Bayan annabi al'ummarsa suka gaje shi wajen wa'azi. Duk wani malami da zai zo ya karanta da wa'azi yana gadan annabi ne. Shi sa annabi ya ce al'ulama'u warasatul anbiya, malamai magada annabawa, musamman waɗanda suke kan isar da saƙo ɗin irin na Allah Tabaraka wa ta'ala, irin na kuma manzon Allah sallallahu alaihi wa sallama. Kamar yadda annabi ya umarci mutane su yi da'awa a dare da rana, ana tafiya ana zaune, a isar da saƙon Allah. Duka sahabbansa suka ɗauki wannan saƙo, Allah ya yarda da su. Sannan bayan su kuma sauran malamai, tabi'ai, tabi'ai tabi'ina, duk suka karɓi wannan saƙo, suka ci gaba da isarwa, ba su yi ƙasa a gwiwa ba. Sannan Allah Tabaraka wa ta'ala ya nuna mana wannan matsayi nasa, shi dai ba uban kowa ba ne, shi dai annabi ne kuma manzo ne. Manzo Allah sallallahu alaihi wa sallama bai auri wata daga cikin iyayenku mata ba, ballantana ya zama shine ubanku. Kar wani ya danganta kansa zuwa ga annabi, ko Zaidu ko waninsa. Shi annabi ma, kamar yadda riwaya ta zo, babu wani ɗa namiji da ya yi tsawon kwana a cikin ‘ya'yansa da ya kai mafarki ya balaga. Duk cikin ‘ya'yansa maza suna yara suka mutu gaba ɗaya. Yana da ɗa namiji Alƙasimu, Yana da ɗa namiji At-Tayyibu mai suna Ibrahim. Kina yayan annabi maza guda huɗu ne. Ibrahim, Ibrahimul Mu'azzam, ɗan gidan Mariyatul Qibtiyya, ɗan gidan Mariya baiwarsa. Kenan yana da Alƙasimu da At-Tayyibu da At-Tahiru da kuma Ibrahimu. Waɗannan su ne ‘'ya'yan maza, ‘'ya'yan manzon Allah sallallahu alaihi wa sallama. Shi ma wannan Ibrahim ɗin ɗan gidan Mariya ana shayar da shi ma ya rasu. Duk ƙanana ne, ba wanda ya girma ya balaga ya haɗu da annabi. Shi kuma ku duba yadda Allah ya ƙaddara masa. Ka san hikimar haka? Allahu akbar. Malamai suka ce dan saboda ma kar wani ɗansa ya girma ya ce bari ya gaji babansa, shi ma annabi ne. Don haka Allah sai ya ɗauke su gaba ɗaya suna ƙanana. Da haka kar ba ma wanda ya girma ballantana a ce ai tunda annabi ya rasu ga ɗansa Ɗayyib shi ma zama annabi, ko Ɗahir ya zama annabi, ko Alƙasim ko Ibrahim. Duk sai Allah ya ɗauke suna yara ƙanana. Da kuma wasu hikimomin da Allah ya ƙaddara haka da wataƙila malamai sun yi bayani ko ba su yi bayani ba, akwai da hikimomi da yawa a ciki. To kenan matan da suka haifa masa ‘ya'ya maza mata biyu ne. Nana Khadija ‘ya'ya uku maza, a cikin maza kawai, akwai mata kuma. Sai kuma Mariyatul Qibtiyya bai wasa ta haifa masa Ibrahimul Mu'azzam. Shine aka haife shi da daddare, annabi ya zo da asubahi yake cewa sahabbai wulida li ghulamun al-bariha, an haifa min yaro jiya da daddare, wa sammaituhu bismi abi Ibrahim, kuma na sa masa sunan babana Ibrahim. Daga nan aka samu asalin yin takwara, kai wa babanka takwara ko kai wa ɗan uwanka takwara ko mai gidanka takwara. To wannan kenan. Sannan yana da 'ya'ya mata daga Nana Khadija su ma guda huɗu. Zainab 'yar annabi ce, 'yar gidan Khadija. Ruqayya ita ma 'yar annabi ne kuma 'yar gidan Nana Khadija. Ummu Kulsum 'yar annabi ne, ita ma 'yar Khadija. Sai ƙaramar su ita ce Fatima, ita ma 'yar Khadija, 'yar gidan manzon Allah kuma matar Ali bin Abi Talib. Ita ce da annabi ya rasu ita kadai ya bari a ciki. Duk waɗannan gaba ɗaya sun riga shi barin duniya, duk shi ya binne su annabi sallallahu alaihi wasallam. Sai ita na Fatima, ita na Fatima ita kuma ta sha kuka bayan annabi ya bar duniya. To bayan wata 6 ita ma Allah ya ɗauke ta. Wata 6 daidai annabi yana barin duniya Allah ya ɗauke ta. Allahu akbar. Shikenan gidan ya ƙare, gidan ya ƙare. Sai jikoki su Hassan da Husaini da sauransu. Da haka ma kana Muhammadun aba ahadin rijalikum, waɗannan da na lissafa muku su ne yayan annabi. An gane? Kenan annabi yana da Ibrahim, yana da Alƙasim, yana da At-Tahir, yana da At-Tayyib. ‘Ya'ya nawa? Hudu cikin maza. Sai a cikin mata kuma akwai Ruqayya, akwai Ummu Kulsum, akwai Nana Fatima. ‘Ya'yan annabi bakwai ne gaba ɗaya a duniya. Dukkansu ‘ya'yan nan Nana Khadija ta haife su in banda guda ɗaya, waye? Ibrahim. Shi yasa wata rana na Aisha take cewa manzo Allah yana yawan ambaton Khadija, yana yawan ambatonta. In an yanka nama ya ce a rarraba a kai kawayen Nana Khadija ayi kaza. Bini bini annabi ya ce Khadija Khadija. Nana Aisha kishi ya kama ta, ta ce wai meye ka damu kake yawan ambatan wata matar da ta riga ta mutu, ba Allah ya canja maka wacce ta fita ba? Annabi ran sai ba ce wallahi Allah bai canja mu wacce ta fita ba, wallahi Allah bai canja mu wacce ta fita ba, wallahi Allah bai canja mu wacce ta fita ba. Sai na Aisha ta shiru. Daga nan wasu malamai suke cewa a'a, ashe Khadija ne ta fi Nana Aisha. Ita ce Khadija matar da annabi bai taɓa mata kishiya ba tana raye. Duk auren da annabi ya yi bayan Nana Khadija ta bar duniya ne. Ya auri Nana Sauda a wata riwaya, Nana Aisha, Nana Sauda, sannan ya auri sauran mata. Amma ita kam duk rayuwar da suke waɗannan 'ya'yan gabaki ɗaya guda shida ita kaɗai suka zauna shi. Kuma kar ka manta fa bazawara ce annabi ya aure ta Ta auri maza guda biyu, kuma kowane namiji da ta aure shi sai da ta haihu a gidansa. Sannan ta zo gidan manzon Allah ta tara wannan 'ya'yan. To kuma ina so ku lura da wani abu guda. Ita harka ta annabta ba gado ba ce. Ku duba duka 'ya'yan annabin nan gaba ɗaya. Allah da hikimarsa, guda ɗaya ce ta shahara ma a cikin mata, na Fatima. Ta ma yi riwaya daga gare shi haka, ita ma ba yawa hadisanta. Allah duka ya ɗauke su. To shine malamai suke cewa idan wani zai ji ciwon ya haifi ‘ya'ya, ‘ya'yansa sun mutu, to ya sani cewa akwai wanda yake gaba da shi, shi ma an masa mutuwa, annabi Muhammadu. Ya haifa sun mutu, ya haifa sun mutu, ya ta haƙuri, alayhi salatu wassalam. Walakin Rasulullah wa khataman nabiyyin. Wannan ayat tana nuna babu annabi bayan manzo Allah. Ina ƴan Ahmadiyya masu da'awar akwai wai wani annabi Ahmad Gulam, Ahmad Mirza Gulam? Kafirci ne da'awar akwai wani mutum annabi bayan manzon Allah, babu shi sam. Idan har ɗan annabi bai gaje shi ya zama annabi ba, ɗansa na cikinsa Allah bai bashi ya yi nisan kwana ya gaji babansa ba, yaya wani zai zo ya ce shi annabi ne? Allahu a'lamu haisu yaj'alu risalata. Allah shi yafi kowa sanin ina zai sanya manzancinsa. Wannan aya nassi ce karara da take nuna babu wani bayan annabi. Wala rasula, la nabiyya wala rasula bi tariq al aula kenan wal ahra, saboda maqamur risala ɗin nan, matsayi na annabta, akhas min maqamin nubuwwati, ya fi keɓanta sama da matsayin annabta. Suka ce kullu rasulin nabi wala yan'akis, duk wani manzo annabi ne, amma wala yan'akis, ba dukkan annabi ne manzo ba. Wannan duk an sha bayani a karatun bayan mun faɗa. An samu hadisai masu tarin yawa mutawatirai daga manzon Allah sallallahu alaihi wa sallam, daga wasu daga cikin sahabbai kamar haka. Jabir bin Abdullahi yana cikin wanda suka yi riwaya, ya ce manzo Allah ce: masali wa masalul anbiya, ni fa misali na da sauran annabawa, ka masali rajulin bana daran fa akmalaha wa ahsanaha illa mawdi'u labina. Kaman wani ne ya gina gida, ya kammala ginansa, ya kyautata ginin gidan, sai ya bar ramin bulo ɗaya bai cika. Ya gida, ya ƙera gida, ya ƙera, amma duk wanda ya zo wucewa sai ya ga a jikin katangar gidan akwai wani ramin bulo ɗaya ba a saba. Me yasa aka tsallake shi? Fa kana man dakhalaha fa nazara ilaiha qala ma ahsanaha illa mawdi'a hadhihi labina. Manzo ce wanda ya shiga gidan zai ce, ka wannan gida yayi kyau, amma me yasa ba a cusa wannan bulan aka toshe ba ginin yayi daidai? Yace fa ana mawdi'ul labinati, ni ne wajen wannan bulan. An gama komai saurani kawai, shine Allah ya ɗauko ne ya sani wa khataman nabiyina kenan, khutima bi al anbiya alaihi salam. Manzo Allah ce ni ne aka rufe ni kirib, daga zuwa na an rufe zuwan wasu annaba gaba ɗaya. Wannan hadisin na Bukhari ne na 3534 da Muslim na 2287. Gini ne ya haɗu iya gini, sai ka ce ka ga wani ramin bulo ba a ƙarasa shi, ina ma da an jona wannan. To manzo Allah ya ce shine haka. Da haka da ya zo ya cika, akwai wani kuma wanda za a makala bayansa? Babu. Manzo Allah ya ce fuddiltu ala al-anbiya bi sittin, an fifita ni akan annabawa da abubuwa guda shida. Na farko ya ce utitu jawami al-kalimi, an bani gamamman zance. In annabi ya faɗi kalma ɗaya, kalmar in aka fassara ta za ta iya ba da ma'anar abu 1000 ko sama. Wa nusirtu birru'bi, an taimaka mini da firgitarwa da tsoro. Kamar ya idan annabi ya shirya zai yaƙi mutane, tsakaninsa da su tafiyar wata guda ne za su tsure, ko tsakaninsa da ya je ya yaƙe su wata guda ne, amma duk za su kama gudawa da tsorata, suna ta ya kusa zuwa fa, ya fa zo annabi dab da zuwa. Tsoratarwa da ya ce zai je wani wuri, abokanan gaba za su firgita. Ya ce wa uhillat li al-ghanaim An halatta mini ganima. Da a lokacin annabawa ba shi bayan an tara ganima wuta yake cinye ganima in an je yaƙi, amma shi sai Allah ya ce a raba ganimar a bayar. Wa ju'ilat liyal ardu masjidan wa tahura, ya ce an sanya mini ƙasa ta zama masallaci da kuma wurin abin taimama. Kaga duk sauran annaba da suka gabata ba wanda ya isa ya sallah a ko ina sai a masallaci da aka gina, sannan ba sa yin taimama. Annabi ne kaɗai Allah ya ba shi taimama. Amma shi kaga annabi sai Allah ya ce da shi duk inda al'ummarka take so ko ina sallah ta riske su kawai su sallah yayi. Shin zaga mutum ya sallah a gefen hanya, ya yi sallah a gonarsa, ya yi sallah a bakin kwari, ya yi sallah a airport, ya yi sallah a filin jirgin ƙasa, ko da ba masallaci kawai ga ana ta yin sallah. To ai Allah ne ya ba shi zabi. Amma da kana cikin wata al'umma ne ba ta annabi Muhammadu ba, baka isa kai sallah ba sai da gurin da aka gina a sunan masallaci. Sannan ka duba idan babu ruwa, duk inda ba ruwa kawai Allah, annabi ya ba da dama, Allah ya saukar da aya akan taimama, kawai ka je ka buga taimama. Sauran annabawa ba isa ba, babu taimama. Shine aka ce shafi ƙasa kawai a matsayin me? A matsayin alwala. Yace wa ursiltu ila al-khalqi kafatan, an turo ni zuwa ga halitta duka gaba ɗaya. Wa khutima bi annabiyuna. Abu na shida, duk annabawa ni ne aka rufe gaba ɗaya, babu wani annabi bayana. Kun ga a can ya ce fa kuntu ana labina ko fa kuntu tilka labina, ni ne wannan bulo din. Anan kuma ke ya ce wa khutima bi annabiyuna, ni ne aka rufe annabawa da ni, ba wani annabi a bayana. Da haka duk wanda yayi da'awar ainihin wato shi annabi ne, to wannan ƙarya ya zo da shi, kuma hukuncin sama a kashe shi. An samu waɗanda suka yi ta da'awar annabta bayan annabi sallallahu alaihi wasallam, hukuncin su kafirci, kuma an yaƙe su, an kashe na kashewa. Allah ya turo manzon Allah sallallahu alaihi wasallam zuwa ga bayi gaba ɗaya duka saboda ya zama mai tausayi gare su. Sannan Allah ya girmama shi ne ya zama shi ne na ƙarshe, ai girmamawa ne, ya zama shi ne babban su na ƙarshe. Kuma Allah ya cika addini da shi, al-yawma akmaltu lakum dinakum wa atmamtu alaykum ni'mati wa raditu lakum al-islam dinan. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya faɗa cewa babu fa annabi bayansa, ya maimaita la nabiyya ba'di, kar fa wani ya tashi ya miƙe ce shi annabi ne jama'a. Duk girman rawaninsa, duk dogon carbinsa, duk tsoron Allahnsa, duk taƙawarsa, kar fa wani ya zo ya ce shi annabi ne. Annabi ya ce babu annabi bayansa. Duk wanda ya wannan da'awa ya zama kazzabi affaki, an gane ko, affakun asim, Dajjal, dal, mudil. Duk wanda ya wannan sunansa ne wannan maƙaryaci, dajjali, dallun, mudillun. Kuma koda ya yaɗu a duniya, koda yana da ƙarfi, ko yana da ƙarfin soja, ko yana da mabiya, komin tsafi da sihiri da ya zo da shi ga baki ɗaya, ko meye zai zo da shi, wallahi shi ba annabi ba ne. Duka Allah bai ba da dama ba, kuma Allah bai sa wani ɗan adam yana iya zama annabi bayan manzon Allah ba. Akwai wanda suka yi da'awar annabta irin su al-Aswad al-Ansi. Al-Aswad al-Ansi shi a Yaman yake. Wannan al-Aswad al-Ansi yana cikin wannan da yayi da'awar annabi cewa shi annabi ne a ƙasar Yaman. Akwai Musailamatul Kadhabi, shi ma kaji ma sunansa Musailamatul Kadhabi, Musailama maƙaryaci, shi kuma a Yamama yake. Wancan a Yaman, wannan kuma a Yamama. Duka waɗannan maƙaryata ne, sun yi ta zuwa da wasu abubuwa na ɗaukan hankalin mutane, na nuna cewa su ne annabi bayan annabi kaza da sauransu. Duk ƙarya suke gabaki ɗaya, da dujalai ne, maƙaryata ne. Kowanne ɗaya daga cikinsa wato a malamai sun yi bayani akan ƙaryarsa, akan rashin cancantarsa. Sannan duk mumini wato ya riga ya san Musailamatul Kadhabi ƙarya yake, Al-Aswad al-Ansi ƙarya yake. Sannan Ahmad Gulam, yan Ahmadiyya masu cewa akwai annabi, yan Ahmadiyya su ma ƙarya suke. Shi yasa aka ce kafirci ne. Yawwa, kuma duk wanda ya ce wai shaidan, duk wanda ya ce wai ana yi masa wahayi, wai ana zuwa masa, to ƙarya yake. Allah ya ba da labari a cikin suratul Shu'ara, Hal unabbi'ukum ala man tanazzalu shayatin tanazzalu ala kulli affakin asim. Allah ya ce maƙaryata ne. Dan haka annabi dai shine na ƙarshe, amma annabawa da suka gabace shi Allah ya yi musu wahayi, ya turo musu da saƙo da yawa, kuma sai ya rufe da shi. Wannan ita ce aqidar Ahlus sunna wal jama'a. Kuma babu wani wanda yake da daraja irin ta annabi, ba wani mai matsayi irin na manzon Allah, ba wani malami da zai zo da wata karama, zai zo da wata ɗaukaka, ko ya zo da wani ilimi, ko ya zo da wani abu, ko ya zo da wani matsayi wai da za a ce wai ya kusa annabi ko farcen annabi. Ba wanda ya kai aqida Ahlus sunna. Farce ba shi annabi ba a ma kwatanta shi da kowa ma, ya fi ƙarfin kwatance. Da haka kar wani ya samu wani matsayi ya ce a bashi girma sama da girman da aka ba manzan Allah, wallahi bai isa ba. Kar wani ya samu wani ilimi ko ana bin sa ko mutane suna masa bauta ya yi da'awar annabta fa, babu shi, bai isa ba. Allah ya kare mu. To sai Allah ya ambaci wasu ayoyi kuma dangane da masu imani. Mai Allah ya ce?
يا أيها الذين آمنوا اذكروا الله ذكرا كثيرا وسبحوه بكرة وأصيلا. هو الذي يصلي عليكم وملائكته ليخرجكم من الظلمات إلى النور وكان بالمؤمنين رحيما. تحيتهم يوم يلقونه سلام وأعد لهم أجرا كريما.
Allah ya kira ya ce ya ayyuhal ladina amanu dhkurullaha dhikran kaseera. Ya ku wanda kai imani da Allah haqqal iman, ku yawaita kusantar Ubangiji da yawan ambatonsa, ambato mai yawa. Aksiru min at-taqarrubi ila Allah bima yurdihi fi awqatikum wa ahwalikum. Ku yawaita yin abin da zai kusantar da ku zuwa ga Allah da abin da Allah ya yarda da shi na maganganunku da halayenku da zikiri, shine ambaton Allah. Shi zikiri shine maganin ciwon zuciya, tibbun nufus wa dawa'uha. Zikiri shine lafiyar gangan jiki, afiyatul abdan wa shifa'uha. Zikiri da shine rai yake samun nutsuwa, ala bi zikrillahi tatma'innul qulub. Da shine zukata suke samun haske da budewa, bihi tansharihu sudur. Uzkurullaha dhikran kaseera. Ku rinka yawan ambaton Allah, ambato mai yawa. Wannan sha'anin mumini mai gaskiya shine yana yawan kiran Allah, kuma yana lazimtan wannan da'a. Menene zikiri? Ambaton Allah. Subhanallah, subhanallah, walhamdulillah, walhamdulillah, Allahu akbar, Allahu akbar, astaghfirullah, astaghfirullah, salatin annabi, la ilaha illallah, karatun alqur'ani, duk yana cikin ya ayyuhal ladzina amanu zkurullaha dhikran kaseera. Zaka kwanta bacci, zikiri. In ka farka, zikiri. In zaka zauna, zikiri. Idan ka tashi, zikiri. In zaka hau abin hawa, zikiri. In ka sauko ma, zikiri. In zaka ci abinci, zikiri. In ka gama ma, zikiri. A'a. Da wannan ne mutum zai raya rayuwarsa ya daɗi. Manzo Allah yana cewa, an tambaye shi waye yafi kowa, ayyun nasi khair, wa yafi kowa alheri? Yace man tala umruhu wa hasuna amaluhu, wanda Allah ya bashi nisan kwana kuma ya bashi aiki mai kyau. Daga cikin ayyuka masu kyau shine yawan wato kiran Allah. Annabi sallallahu alaihi wa sallama ya faɗa kamar da Imam Ahmad ya rawaito daga Abu Darda, hadisi sahihi, ya ce ala unabbiukum bi khairi a'malikum wa azkaha inda malikikum, in ba ku labari da aikin da yafi kowanne alheri Kuma yafi tsarki a wajen mamallakinku. Wa arfa'iha fi darajatikum, aikin da zai fi daga darajarku. Wa khairul lakum min ita'i adh-dhahabi wal wariqi, shi yafi muku ku rinka ba da zinari da azurfa, kuɗi. Zikiri fa yafi ka ba da kuɗi, yafi ka ba da biliyoyin kuɗi da zinarai da daloli. Wa khairul lakum min an talqaw aduwakum fatadribu a'naqahum yadribu a'naqakum. Zikiri ɗin nan shi yafi alkhairi gare ku da ku je ku yi yaƙi, ku yi jihadi. Ladan zikiri ya fi na jihadi. Suka ce, me wannan ya manzan Allah? Ya ce zikirullahi azza wa jal, ambatan Allah mai girma da ɗaukaka. Don haka lallai yana daga cikin abin da zai haskaka zuciyar mutum shine ya yawaita ambatan Allah. Manzo Allah ce la yazalu lisanuka ratban min dhikrillah, kar ka bari harshenka face yana danye wajen ambatan Allah tabaraka ta'ala. Hadisin Ibn Majah da Imam Ahmad. Ku yawaita kiran Allah, ku yawaita ambatan Ubangiji tabaraka ta'ala. Shine ibadar da yake mai sauƙi. Ibn Taymiyyah ya ce ibada ce mai sauƙi zikiri, ba wahala, ba kashe kuɗi, ba nauyin jiki, ba komai. Eh, Allah ya sa tana da sauƙi a baki ne kawai. Kuma shi zikiri shine ibadar da Allah bai masa iyaka ba. Malamai suka ce Allah bai taba farlanta wani abu a bayan akan bayansa ba face sai ya mai iyaka. Duk abin da Allah ya farlanta wa bawa zai masa iyaka, ya ce ga yanda za a yi. Duk abin da Allah ya faralta kuma sai ya ba da hanzari idan ana cikin uzuri ba sai an yi wannan abun ba. Allah yana ba da hanzari akan ibada, amma banda zikiri. Shi fa zikiri koyaushe ne. Na farko dai zikiri bai da iyaka, bai da farko, bai da ƙarshe, kuma ba a taɓa yin wa ɗan adam uzuri akan wani yanayi da wai wai kada ya ambaci Allah ba. Fazkurullaha qiyaman wa qu'udan wa ala junubikum. Allah ya ce ku kira Allah kuna tsaye, kuna zaune, kuna kishingide, billaili wan nahari wa fil barri wal bahri wa fis safari wal hadari wal ghina wal faqr was saqami was sihhati was sirri wal alaniyati wa ala kulli hal. Haka Ibn Kasir ya ce ko yaushe ku kira Allah dare da rana, a fili da bayyane, kuna tafiya ne, kuna zaman gida ne, mutum yana cikin wadata ko yana cikin talauci, bayi da lafiya ne ko lafiyarsa kalau, a ɓoye ne ko a bayyane, kowane yanayi kawai kana kiran Allah. Yanzu zaman da kake a nan na awa guda kana sauraron tafsiri, kana jin zikirin Allah da ambaton Allah ne. Allah yake ta kira, kuma kai ma za ka yi ta yi, kuma ba za ka gaji ba. Wasabbihuhu bukratan wa asila. Ku rinka yi wa Ubangiji tasbihi safiya da maraice. Inda sabahi ku yi addu'o'i na safiya. Ka san dai mutum ya yi sallah asuba yana zikiri, ya ambaci Allah, ya yi tasbihi, ya roƙi Allah tabaraka ta'ala, ya tsarkake Allah. Asbahna wa asbahal mulku lillahi walhamdulillahi wa la ilaha illallah wallahu akbar, har zuwa ƙarshe. Nau'i na zikirai kala kala. Allahumma ma asbaha bi min ni'matin aw bi ahadin min khalqika wa minka wahdaka la sharika laka falakal hamdu wa lakal shukru. In yamma ne amsayna wa amsal mulku lillahi walhamdulillah. Ma amsa Allahumma ma amsa bi min ni'matin aw bi ahadin min khalqika fa minka wahdaka la sharika laka falakal hamdu wa lakal shukru. Ga su falaki, ga su nasi, ga su kulhuwa. Idan ka idar da asubahi, manzo Allah ya ce kai kul huwallahu kafa uku, falaki kafa uku, nasi kafa uku, la ilaha illallah wa la sharika lahu, lahul mulku wa lahul hamdu wa huwa ala kulli shay'in qadir kafa 10. Idan kai asubahi qul huwallahu, idan afwan, in kai magariba qul huwallahu kafa uku, falaki kafa uku, nasi kafa uku, la ilaha illallah wa la sharika lahu, lahul mulku wa lahul hamdu wa ala kulli shay'in qadir wa huwa ala kulli shay'in qadir guda 10. Idan ka zo zaka kwanta bacci, kar ka kuskura kai bacci sai kai kul huwallahu kafa uku, falaki kafa uku, nasi kafa uku, ka tofa a jikinka ka shafa, ka tofa a hannunka ka shafa, ka bi da ayatul kursiyu ka buga, ka karanta ayatul kursiyu. Manzo Allah ya ce duk wanda ya karanta ayatul kursiyu In zai kwanta bacci, Allah zai turo masa ɗan gadi na musamman ya rinka gadinsa, mala'ika. Duka waɗannan zikirai ne. Kaga in ka lura, farkon yininka an sa ka yi ambaton Allah. Yamma ta yi, dare ya shiga, ka yi ambaton Allah. Ka gama kwaramniyar hiranka, za ka kwanta bacci, shi ma ka yi. Duka waɗannan abubuwan da suke raya zuciyar ɗan adam. Wasabbihuhu bukratan wa asila. Allah ya ce fa subhanallahi hina tumsuna wa hina tusbihuna wa lahu alhamdu bis samawati wal ardi wa ashiyan wa hina tudhiruna, a cikin suratul Rum. Wallazi yusalli alaikum wa malaikatuhu liyukhrijakum min adh-dhulumati ila an-nur. Wannan shi ma dai kwadaitarwa ne da zaburarwa wajen yawan ambaton Allah Tabaraka wa ta'ala, cewa Allah da kansa idan kun ambace shi yana ambaton ku. In dai kun kira Allah, to shi ma zai kira ku. Kama arsalna fikum rasulan minkum yatlu alaikum ayatina wa yuzakkikum wa yuallimukum alkitaba wal hikmata wa yuallimukum ma lam takunu ta'lamun. Sai ce fadhkuruni azkurkum washkuruli wala takfurun. Ku ambace ni, ni ma zan ambace ku. Wannan shine fassarar huwa alladhi yusalli alaikum din. Fadhkuruni azkurkum, in kun ambace ni zan ambace ku. Allah ya faɗa a cikin hadisul qudusi, man zakarani fi nafsihi zakartuhu fi nafsi, wanda ya ambace ni, ni ma zan ambace shi. Wa man zakarani fi mala'in, wanda ya ambace ni cikin jama'a, cikin mutane, zakartuhu fi mala'in khairin minhu, ni ma sai na ambace shi a cikin mutanen da sun fi nasa mutanen, ko a cikin halittar da sun fi nasa mutanen alheri. Hadisin Bukhari da Muslim. To menene huwa alladhi yusalli alaikum wa mala'ikatu? Allah yana muku salati. Yusalli, kalmar yusalli salati, amma abin da ake nufi as-sana, Allah yana yabon ku. As-sana'u alal abdi inda mala'ika. Allah ya zo ta yabon bawa a mala'iku, wani ina son sa, wani bawa na ina ƙaunarsa, wani ku so shi. Duk wanda ya zauna bayan asuba yana zikiri yana ambaton Allah, ko bayan magariba, ko in zai kwanta bacci, ko yana zaune a ɗakinsa yana yawan tasbihi da subhanallahi da kiran Allah, Allah da kansa zai zauna wajen mala'iku yana magana da wajen mala'iku, afwan, yana musu magana cewa wane bawana ina son sa. Yanzu wannan ibadar ya kamata mu sakaci da ita. Kawai zama za ka yi da kayi wannan zikirin, Allah zai ce yana son ka, Allah yana ƙaunarka. Kuma ya ce maka ka kira ni zan kira ka. Fazkuruni azkurkum washkuruli wala takfurun. Yace huwa alladhi yusalli alaikum, wato shine yake ambatan ku. Menene ambatan? A sama ne, a sama fa kai ɗin nan kana ganin ka talaka ba kowa ba, Allah zai kira sunanka a sama a wajen mala'iku, yace bawa na wani ina son sa, ku so shi, ku kaunace shi. Me yasa? Saboda kawai salatin da kake yawan yi, saboda tasbihin da kake yawan yi, saboda istighfari da kake yawan yi, da salatin annabi da kake yawan yi, da yawan tuba da kake yawan yi. Wallahi idan akwai wanda ya fi cancanta ya yawaita zikiri shine Ahlus sunna, dan shine ya san waɗannan hadisai ya kuma imani da su, yake kuma tuna Allah cewa zai ambace shi. Dan haka huwa alladhi yusalli alaikum wa mala'ikatuhu, Allah yana yabon ku da shi da mala'ikunsa. Wani fassarar suka ce yusalli alaikum wa mala'ikatuhu, as-salatu min Allah ar-rahma, Allah yana muku rahama. An gane ko? Malamai suka ce babu ma cin karo, in Allah ya yabe ka ya maka rahama duk ɗaya ne ai. Ko kuma ka ce huwa alladhi yusalli alaikum wa malaikatu, Allah shine yake muku addu'a, Allah da kansa yana maka addu'a. La ilaha illallah. Allah yana yafe maka. Allah ce alladhina yahmiluna al'arsha wa man hawlahu yusabbihuna bihamdi rabbihim wa yu'minuna bihi wa yastaghfiruna lilladhina amanu. Kaji ba? Wa yastaghfiruna lilladhina amanu, suna neman gafara ga masu imani. Bayan istighfarin da kai kake yi yau ga Allah da mala'ikun Allah suna neman maka gafara su da kansu ba. A'a, alladhina yahmiluna al'arsha wa man hawlahu, mala'iku kenan, Yusabbihuna bihamdi rabbihim, mala'iku, wa yu'minuna bihi wa yastaghfiruna lilladhina amanu. Mala'iku suna ta neman maka gafara, suna cewa Allah ka gafarta wa wane, saboda kai ma kana yi zikiri bayan asuba, zikiri da safe, zikiri da yamma, baka wasa. Wa yastaghfiruna lilladhina amanu rabbana wasaita kulla shay'in rahmatan wa ilma. Sai suka ce faghfir lilladhina tabu wattaba'u sabilak. Ya Allah ka gafarta waɗanda suka tuba suka bi hanyarka. Allah wa qihim azabal jahim. Ya Allah ka tsare su, ka kare su daga azaba ta jahim. Rabbana, ga addu'a fa mala'iku suna taimaka, wa adkhilhum jannati adnin allati wa'adtahum wa man salaha min aba'ihim wa azwajihim wa dhurriyyatihim innaka antal azizul Hakim. Sai suka ce kuma wa qihimus sayyi'at. Ya Allah ka tsare bayanka na ƙwarai daga munanan ayyuka abubuwa. Wa qihimus sayyi'at, Allah ka tsare su daga sayyi'a, duk wani abu mummunan abu. A cikin suratul Ghafir Allah yana muku wannan li yukhrijakum min adh-dhulumati ila an-nur, dan ya cire ku daga cikin duhu zuwa ga haske, bisababi rahmatihi bikum wa sana'ihi alaikum, saboda tausayinsa gare ku da yabon da yake muku, wa du'a'i mala'ikatihi lakum, da kuma addu'ar mala'ikunsa a gare ku. Yukhrijukum min dhulumatil jahli wad dalal, Allah yana fitar da ku daga duhu ko dufai na jahilci da bata, ila nuril huda wal yaqin, zuwa ga kuma haske na shiriya da yaqini. Wa kana bil mu'minina rahima, Allah ya kasance mai jin kai ne ga masu imani. Ya Allah ka samu cikin su, ya Allah. Ya Allah ka tausaya mana, ya Allah ka ji kanmu. Shi Allah ɗabi'arsa ne bil mu'minina rahima, wato yana tausaya wa masu imani. In dai kana da imani Allah zai tausayinka. Kai imanin, ka yadda da Allah, kar ka saba wa Allah. Kada saban Allah ya zama abun sha'awa a gare ka. Akwai garaɓasa, akwai dace, akwai taufiki da za ka samu a wajen Ubangiji tabaraka wa ta'ala. Zai ji ƙayinka, zai tausaya maka. Shine wa kana bil mu'minina rahima fi dunya wal akhirah, inji Ibnu Kasir. Yace a duniya da lahira sai Allah ya ji kan mu'mini, sai kuma Allah ya tausaya masa. Jin ƙayin da Allah Tabaraka wa ta'ala zai yi wa mumini a wannan duniya abubuwa ne masu tarin yawa, waɗanda lokaci bai zai bari mu ainihin faɗe su ba. Allah zai shirya da su zuwa ga hanya. Jin ƙayin da Allah zai maka kawai sai shiryar da kai kana kan hanya ta ƙwarai, ba zai barka ka ɓata ba. Zai kore maka jahilci, ibaka ilimi, kaga kana ta neman ilimin addini, kana ta wayewa. Zai bassara ka akan hanya, ya nuna maka hanya ta ƙwarai wanda ita ce wanda duk ya kauce mata shi kuma dalla, ya ɓata, ya zama ɗan wuta. Zai raba ka da hanyar addu'atu ila al-kufri wad-dalal, hanyar masu kira zuwa ga kafirci da bata, wal bid'ati, da bid'a da shirka da makamantansu. Amma rahamarsa a lahira, Allah zai kiyaye ka daga firgici babba, alfaza'ul akbaru kenan. Allah zai kare ka, kuma zai umarci mala'iku su rinka taryanka, suna karɓanka, suna maka bishara. Malam, kaga mumini mala'ika yana karɓansa a kiyama, yana sannu da zuwa, albishir wane, sannu da zuwa. Mumini mai imani, malam, Allah yana masa wannan, ya ce bismillah, ga gidan aljanna, kai kam kai da wuta ga ta can, babu kai babu ita, ka rabu da ita. Wallahi wannan saboda me? Saboda Allah Tabaraka wa ta'ala yana son ka, yana kuma ƙaunarka. Roƙonmu Allah Tabaraka wa ta'ala ya ba mu nasara da dacewa. Da ƙarshe ce tahiyyatuhum yawma yalqawnahu salam, gaisuwar su ranar da za su haɗu da Ubangiji shine wato salam. Abinda ake cewa malamai suka ce tahiyyatuhum ay min Allah, ko kuma gaisuwar su daga Allah. Yawma yalqawnahu salamun ay yawma yusallimu alaihim, Allah zai musallama, kamar yadda Allah ya ce salamun qawlan min rabbir rahim. Wannan fassara ta farko kenan. Allah zai ga mu'mine ce salamun, aminci gare ku. Imam Qatada ya ce abin da ake nufi shine wato su mu'mine ne sashin su yake gaida sashi, su ne za su gaisar da junansu idan sun haɗu a lahira. Gaisuwan 'yan aljanna salam salam, ƙilan salaman salama, Abinda za su yi ta faɗa kenan. Haka Ibnu Jarir ya ce, ita ce fassara mai kyau. Da'awahum fiha subhanaka allahumma wa tahiyyatuhum fiha salam wa akhiru da'awahum anil hamdulillahi rabbil alamin. Allah Tabaraka wa ta'ala ya musu wannan albishir, ya nuna musu abin da ma za su yi kafin su mutu. Wa adda lahum ajran karima, kuma Allah ya tanada musu lada mai karamci, shine aljanna, da abin da ke cikin aljanna na abinci, da abin da ke cikin aljanna na abin sha, da abin da ke cikin aljanna na sutura. Fiha min al-ma'akili wal masharibi wal malabisi wal manakihi wal maladhi wal manaziri mimma la aynun ra'at wala udhunun sami'at wala khatara ala qalbi bashar. Aqulu ma tasma'una wa astaghfirullaha li wa lakum wa lisa'iril muslimina. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. Wa subhanaka allahumma bihamdik, nashhadu an la ilaha illa anta, nastaghfiruka wa natubu ilaik.